Lahadi 18 ga watan Ramadan, hijira 1444, daidai da 9 ga watan April, miladiya 2023. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin juz'u sani a firiya da tafsir na maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 314. Muna cikin Suratul A'raf, za mu tashi aya ta 142. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والجاء به بنظرة تأتي لنا بالزفر. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. بركم da azumi, barkanmu da yau. بسم الله الرحمن الرحيم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. أجيا منجي Allah Tabaraka wa ta'ala ya tseratar da Banu Isra'ila daga sharrin Fir'auna da jama'arsa, kuma Allah ya ƙetarar da su Bahar Maliya, ya dilmiyar da maƙiyinsu shine Fir'aunu. To bayan Banu Isra'ila sun kuɓuta, sai suka nemi Annabi Musa alayhi salatu wassalam ya zo musu da littafi wanda Allah tabaraka ta'ala yake musu bayanin hukunce-hukunce da dokoki na shari'a wanda ya shafa addininsu. To Annabi Musa alayhi salatu wassalam sai ya roƙi Allah cewa Allah ya ba shi littafi wanda yake ɗauke da dokoki na shari'a wanda zai gaya wa banu Isra'ila. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce sai kayi azumi. Annabi Musa alayhi salam ya azumi cikin watan Zulqa'da kwana 30. Lokacin da ya cika kwana 30 zai zo munajati, wato ya gana da Allah tabaraka ta'ala, ya karɓi alkawarin da aka yi masa na attaura. Sai ya wanke baki da icen dalbejiya ko kuma itacen rahaina. Sai mala'ika Jibril ya ce, Musa, lokacin da kake azumi muna jin ƙamshin turaren almiski yana busowa daga bakinka, amma yanzu mun daina ji. Sai Allah tabaraka ta'ala ce masa, Musa, ka ƙara kwana 10, domin mala'ikuna sun ce bakinka kamshi yake sanda kake azumi, yanzu kuma ya daina. Sai ce, ya Ubangiji, kwanakin da na ina azumi sai bakina ya kama bashi. Ba a cewa wari, warin bakin ƙazami wanda baya wanke baki ba ta hanyar ibada ba, wannan shine bakinsa yake wari. Amma idan ana azumi duk wani yanayi da zaka ji baki yana yi sunansa bashi. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce Musa, ƙara kwana 10. Annabi Musa alayhi salatu wassalam ya ƙara kwana 10 cikin watan Zulhijja. Sai ya zamanto fatamma miqatu rabbihi 40 laila. Wannan azumi da Annabi Musa yi a jiya mun fada, azumi ne tazarci, ba sahur ba buɗe baki har tsawon kwana 30. Saboda ka in kai lissafi zai kama kwana 60 ke, ba sahur babu buɗe baki. Haka Annabi Musa alayhi salatu wassalam yayi wannan azumi. To a jiya Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi ali ya gaya mana ya ce wato daga wannan kwana 40 din ne sufaye suka samu yin halwa kwana 40. Har ma ya ba mu misalai radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin, ya ce wato idan muka lura za mu ga akmalu adadin min al'adai 40, mafi cikar adidda daga cikin adadai shine 40. Duk wani adadi bai kai 40 ba. Shi yasa Allah bai aiko annabi sai ya shekara 40. Ɗazun nan Alhaji Aminu ke tuna mun ma ce ai jiya mun yi magana akan annabi sai ya cika kwana 40, sai ya cika shekara 40 ake aiko shi. Sannan abubuwa da yawa ya zo huɗu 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 huɗu, 40 40 40 40, 400 400 400, 4000 4000 4000, saboda kamalar adadin. To sai ce to ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi dan Mas'ud ba yayi magana ba cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu 40 yawman nutfatan summa yakunu alaqatan misla zalika summa yakunu mudghatan misla zalika summa yursalu ilayhi al-malaku bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi. Kalmomi huɗu. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, shine wa yu'maru bi arba'i kalimatin, kaga huɗu ko? To shine Shehu radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin aje ya ga mana ya ce cewa a wato wal arba'una akmalu adadin min al a'dadi sawa'u, duk ɗaya ne fi babil ahadi. Wannan adadi ya shigo cikin ƙofar ɗaya ɗaya ne. In ana maganar lissafin ƙwaya ɗaya, ƙwaya biyu, ƙwaya uku, ƙwaya huɗu, ƙwaya biyar, ƙwaya shida, shi wuce to ba kamar huɗu, huɗu ba kamar huɗu. Sannan idan aka zawo ana lissafin goma goma, shine aufi babil asharat.
Idan abin ya shiga cikin ƙofar lissafin goma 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 goma, sai aka ce 10, 20, 30, 40, 50, 60, to babu kamar 40. 40 ya fi cika. Auli babil ma'ini, ko kuma aka shigo bakin ƙofar 100, 100, 100, 100, 200, 300, 400, 500, 600, to 400 ya fi. Auli babil alafi, ko kuma aka zo ƙofar dubu dubu, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, to a nan ma 4000 ya fi. Li'anna sirran arba'i zahirun fi kulli shay, domin asirin 40 a bayyane yake a cikin kowane abu daga cikin halittar Allah. Duk abin da ka gani yana da huɗu. Wai wani ke cewa huɗu sai in yas.
Yes.
Ta ji ko? To duk abin da ka duba za ka ga huɗu huɗu. Yanzu misali idan ka kalli kanka za ka ga kana da gaba, kana da baya, kana da dama, kana da hagu. Nawa kenan? Huɗu. Kana da farko, kana da ƙarshe, kana da bayyane, kana da ɓoye. Nawa kenan? To huɗu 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 ɗin nan zai tabbatar maka da huwal awwalu wal akhir wal zahiru wal batin. Sunan Allah ma idan ka tsitsinka harufansa, Allahu, ismul jalala, Allahu, zaka ga harafi huɗu ne: al-alif wal lamaini wal ha'u. Alif, la, lamul ula ilaha, lamu saniya illa, huwiyatu zati hu, illa Allah, Allahu shine la ilaha illa Allah. In ka yanka wannan kalma zaka samu kalmomi ne guda huɗu. In ka yanka jimlar baki ɗaya za ta baka kalma huɗu: la ilaha illa Allahu. To haka nan Allahu, al'alifu, lamul ula, lamus saniya, alhuwiya. Saboda haka komai kabi za ka iske akwai huɗu a cikinsa. A duniya arba'atu arkani, duniya tana da rukunai ne guda huɗu. Tana da gabas, tana da yamma, tana da kudu, tana da arewa. Gabashin duniya, yammacin duniya, kudancin duniya, arewacin duniya. Wal kutubul munazzalatu arba'atu. Littattafan da aka saukar manya rukunansu ba wai gaba ɗaya ba, manyan littattafai da aka saukar guda huɗu ne: Attaura, Injila, Zabura, Alqur'ani. Attaura, Injila, Zabura, Alqur'ani. Sannan a wal arkanu arba'atu, rukunnan walittaka wanda yake so ya zama wali shi ma rukunai huɗu ne: as-sumtu wal i'tizalu wal ju'u was sahru. Baitul wilayati qusimat arkanuhu sadatuna fihi min al-abdali ma bayna sumtin wa i'tizalin da'imin wal ju'i was sahrin nazihil gali. Shi ma guda huɗu ne. Kawaici, rashin zaman majalisa. In kana so ka zama wali, ka zama mai kawaici, shine asumtu, ka daina magana sai ta kama. Na biyu, ka daina zaman majalisar 'yan duniya masu labarin 'yan siyasa da ƙwallo da mawaka da masu kuɗi da mata da sauran tarkacen duniya. In kana so ka zama wali, ka daina zama irin wannan, za su ɓata maka zuciyarka. Kar kuma ka zo baka zauna ba kuma ka dinga zagin su, to su kuma martabar su sai ta fita ka. Duk abin da Allah ya hana ka bari, kar ka yi, amma waɗanda suka yi kar ka zage su. Saboda me? Yalumuna ni jahalan wa aiqantu anna man tajarra'a min mishari ma zubtuhu sabba. Idan mutum ya sha giya, kar ka zage shi, roki Allah tukuna ka ce Allah, wani irin kwaɗayi wannan mutumin ya ji na giya ya sha, ni ma dan samun in ji. In aka sa ma kwaɗayin baka ji ka zuga ba, sai ka zage shi. Allah, wani da ya zina, wani irin sha'awa aka sa masa har ya zina, Allah ni ma samun in ji. In aka sa maka baka yi ba, sai ka zage shi. Haka nan duk abin da ka ga wani yayi na laifi, ka roki Allah ya sa maka abin da ya sa masa yayi wannan abin. In aka sa ma baka yi ba, to sai ka zage shi. Shine shi ya ce ana zargi na wai ina son annabi, ina yaban shi dan jahilci. Na tabbata da mai zagina ko zargina zai ɗanɗani kaso ɗaya a cikin ɗarin abin da na ɗanɗana na ƙaunarsa, sai ka gan shi kwarro kwarro yana ya Muhammad, ya Muhammad, ya Rasulallah. Ya zani ni kuma kayan jin duka yana ƙirji na, amma wuta ba ta spark ba. Saboda haka kar ku dinga zagi mu, abinda aka hana ku bari, amma in wani yayi kar a zage shi, a yi masa addu'a, in za a iya masa nasiha a yi nasiha, amma zagi bai cikin a tarbiyyar da annabi ya zo mana da ita. Domin a tarihinsa ba mu taɓa ji ya zagi wani, har wanda suka matsa masa lalatattu tantirai irin su Abu Jahal, annabi bai taɓa zage su. Har ma da suka mutu a Badar sai da ya tsaya yana takaici, kun ga abin da na gaya muku, na gaya muku ku kaɗaita Allah, ku bi shi, yanzu ga abin da ya faru. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, sun riga sun mutu ba sa je ce sun fi ku ji, amsawa ne kawai ba za su iya. Saboda haka rukunan walittaka shi ma huɗu ne. Sannan mala'ikun Allah manya guda huɗu ne: Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu. Sannan mazhabobi guda huɗu ne: Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, Hanafiya. Sannan shehunan mazhabobin su masu huɗu ne: Imamuna Malik, Imamu Shafi'i, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Ahmad bin Hanbal radiyallahu anhu. Sannan manyan sahabbai guda huɗu ne: Abubakar, Umaru, Usmanu, Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ajma'ina. Sannan rukunnan ahlul baiti, manyan ahlul baiti guda huɗu ne: Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu, sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam, al-Imam al-Hasan alaihi salam, al-Imam al-Husayn alaihi salam. Sannan idan muka dinga bin abubuwa abubuwa haka za mu same su. Kuma manyan ɗariƙun sufanci su ma guda huɗu ne, kamar yadda mazhabobin a shari'a suka zama guda huɗu manya: Malikiya, Shafi'iyya, Hanafiya, Hambaliya. Haka kuma ɗariƙu, mazhaba hanyar koyi da maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗariƙa hanyar koyi da halayensa. To manyan ɗariƙu su kuma Tijjaniya, Ƙadiriya, Shazaliya, Akbariya. Shehunansu Maulana Shekh Ahmad Tijani, sahibul qurbi wat tadani, sakana Allah min faydi madadi bi azmil awani, Sidi Abdul Qadir Jailani radiyallahu anhu, Abul Hasan Shazali radiyallahu anhu, Ibn Arabi Al-Hati, Sheikhul Akbar. Kaga guda huɗu. Shehu ya ce idza tafakkarta, idan ka zauna ka natsu kai tunani, tajidul ashiya arba'atun arba'atun, zaka ga abubuwa da yawa huɗu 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 haka zaka gansu. Qala rasul, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce khairu sahabati arba'atun, mafifita a cikin sahabbaina su huɗu ne. Wa khairu sariyati, mafificin ƙaramin yaƙi shine wanda aka tura arba'una, sojoji 40. Wa khairul jaishi, mafificin babban yaƙi shine wanda aka tura arba'umi'a, soja 400. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya fidda shi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda. Haza sirrul arba'ina, wannan shine sirrin da waliyai suke yin halwa kwana 40. Duka halwar da kaga ana yi akwai dalilanta. Ana yin kwana 3, ana yin kwana 7, ana yin kwana 40. Halwa Ta kwana 3, dalilin ta Qur'ani shine Annabi Zakariya alayhi salam ya ce, Allah ya kawo mana hikayar a Qur'ani, qala rabbi ij'al li aya, qala ayatuka alla tukallima an-nasa salasata ayyamin illa ramza. Salasata ayyamin. Ka ce mu nuna maka aya, to ayar da za mu nuna ka shine kwana 3 kakkai magana da mutane. Wannan halwa ce. Halwar kwana 7, wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Halwar kwana 40, fatamma miqatu rabbih 40 layla. To haka yake. Shi yasa a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man akhlasa lillahi 40 layla tafajjarat yanabi'ul hikmati fi qalbihi wa nataqa biha lisanuhu. Duk mutumin da ya shiga halwa ya tsarkake zuciyarsa tsawon kwana 40, bai ga haramun ba, bai ji haramun ba, bai shaƙi haramun ba, bai faɗi haramun ba, bai tauna haramun ba, bai taɓa haramun ba, bai taka haramun ba tsawon kwana 40, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maɓuɓɓuga idan ruwan hikima zai dinga bulbulowa daga cikin ƙasar zuciyar shi. Duk maganarsa sai an kusa a rubuta ta da ruwan gwal, saboda wannan tsarkake zuciya da yin tsawon kwana 40. Kuma wannan hikima za ta bayyana akan harshensa, za a dinga ji tana fita. Wannan hadisi wato shine wanda Imam Suyuti ya kawo a cikin Aljami'u Sagir, hadisi na 8361. Man akalasa lillahi 40 yawman zaharat yanabi'u hikmati min qalbihi ala lisanihi. Sannan Abu Nu'aymin ya kawo shi a cikin Hilyatul Awliya littafinsa daga Abi Ayyub shi ma. Falan ma samun Musa, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam yi azumi 40 laila, wato dare ɗaya har dare 40, bi ayyamiha wa layaliha, daren da ranar. Abin da yasa Allah tabaraka ta'ala ya ce 40 laila, saboda ba sahur babu buɗe baki, saumul wisal. To lokacin da Annabi Musa ya cika azuminsa, dare da rana yake yi, walam ya hissa bil ju'i, bai taba jin motsin yunwa a zuciyar shi tsawon kwana 40, bai ji motsin yunwa ba. Ai ita ma yunwa ta san wanda ya sa shi azumi. Shi yasa da za ka yi azumi dan Allah, da za ka yi sahur har lokacin buɗe baki ya zo baka je yunwa ba. Ka kallafa wa zuciyarka ne saboda kai a ci, ka saba sai ka ci abinci dole so 4 ko so 5 kullum. To shi yasa sai yunwa sai ta ringa zuwa. Amma da za ka gane cewa ibada kake yi, to da ba za ka ji yunwa ba. Za ka ga iske manyan sufaye, akwai sufin da sai shekara shekara yake cin abinci, akwai wanda sai wata wata, akwai wanda sai sati sati, akwai wanda duk bayan kwana 3. Haka Allah ya hore musu. Duk sanda ka fahimci cewa yunwa baiwa ce, ko shi bawa ne, talauci bawa ne, wadata baiwa ce, kai ma bawa ne, Allah kuma Allah ne, wallahi za su kiyaye kai. Kana ɗaukar su wasu alloli ne su ma, shi yasa suke wahalar da kai. Amma da za ka gane bayi ne, kai ma bawa ne, to da magana ya kare. Kuma in dai yunwa baiwa ce, kai ma bawa ne, ƙoshi bawa ne, kai ma bawa ne, talauci bawa ne, wadata baiwa ce, kuma kai ma bawa ne, to ai a cikin bayi ba kamar ka. Dan me suke wahalar da kai? Kai fa mutum ne. Walaqad karramna bani adama. Ya za ka bari bawa ya wahalar da bawa? Ai Ubangiji ne kamata ya wahalar da bawa, ba bawa ya wahalar da bawa ba, kuma kaskantaccen bawa ya wahalar da buwayayyen bawa. Haba.
To Annabi Musa alayhi salatu wassalam tsawon kwana 40 bai ji yunwa ba, li'annahu mutawajjihun ila al-hadrati. Saboda Annabi Musa ya fuskanci halar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ista'anasa billah, yana ɗebe kewa da Allah Tabaraka wa ta'ala, hatta lam yuhissa bil ju'i wala bil adash, har sai Annabi Musa ya kai ga baya jin alamar yunwa ko kishi. Bikilafi khuruji ila al-kidri, sabanin fitowarsa lokacin da zai je ziyarar Shehu Malam Halliru. Wannan kuwa an tuna Shehu Malam Halliru ko? Wani wali sufi na zamanin Banu Isra'ila. Ka san ba tun yanzu ake waliyai ba. Duk inda ka ga annabi akwai waliyai a ƙarƙashin ofis ɗinsa, su ne masinjojin shi. Gane su ne ba a yi. Duk inda ka ga annabi to Allah yana ajiye masa waliyai a ƙasan shi, su suke iya fahimtar shi, su yake aike su je wuri wuri. To amma abin mamaki sai ka ga muna jinjina ma waliyan Banu Isra'ila, muna rena waliyan ummatul Muhammadiyya. Yanzu idan magana ta sai ka ji ana mamaki, Khadir akwai ban mamaki. Annabi yana tambayin shi, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? Yana ga masa innaka lan tastati'a ma'i sabra. Ka lalle wannan malami malami. Sai a zo maganan Asifu bin Barkhaya a ƙarƙashin Annabi Suleiman, an tambayi aljanuwa zai iya ɗauko min gadon Bilkisu. Ifrit ya ce ana atika bi qabla an taquma min maqamika. Sai ga wali yana zaune a gefe ce wannan ya yi tsawo. Annabin Allah in ba damuwa tun da aljanu sun kasa a bari mu ɗana. Mutum ne fa, mutum ne fa. Qala allazi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka darfuka. Babban magana. Ni zan ɗauko maka kafin ka rufe ido ka buɗe. In kuma ka ga dama daga kanka ka aje, zan aje shi. Kuma aka yi haka, kuma kowa ya gamsu. Amma da an ce ga wani wali a ƙarƙashin Annabi Muhammadu, shi kuma ya yi za ce kai, saboda alƙurbu hijabu, kusanci ya yi yawa. Su waɗancan tunda ana nesa da su, sun yi nesa da mu, duk abin da suka yi za mu yadda. Amma waɗanda suke kusa da mu su ba ma yadda da nasu karama. Shine dalilin da yasa Allah tabaraka ta'ala ya ba arna, kafirai, fasikai a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce tunda managartan bayi magadanka ba a yadda da karamomin su ba, bari mu sarrafa su su koma ihana ko istidraji, sai mu ba tura sai kowa ya gamsu. Kawai sai ga salula. Da idan Sidi Abdulkadir Jilani ya ce a idan Shehu Usman Dan Fodiyo radiyallahu anhu in ya ce ina zaune a Sokoto ina magana da wani amini na da yake Baghdad, sai ka gana kallon juna, ko ya sha wani abu ne. Hanya lafiyar shi kuwa, ka ji abin da ya ce, wai yana Sokoto amma yana jiyo magana wanda yake Baghdad, Iraki ba. Ka lamarin malam dai, to Allah zai kara mai lafiya. Ka ji ba? To yanzu sai Allah tabaraka ta'ala ce to in waliyai sun yi muku yadda ba, kuma ku dana. Kawai sai mutum ya ɗauki wayar shi sai shiga ɗaki ya kulle, yana da baki a falo fa, da ya gama waya sai ya fito, ashe kun shigo, wallahi wani amini na ne a Ingila muke hira, kuma kowa ya yarda. Amma waɗancan sun yi ba yarda ba, su kuma sun wa Allah biyayya ne, sun yi koyi da ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam, sun so shi, sai Allah ya ba su. To yanzu ma ga na an watsa, kowa ma ya dana, ba wani matsala. To haka yake. Annabi Musa lokacin da zai tafi munajati bai ji yunwa ba, amma da ya tashi zai je wurin mutum dan uwan shi, shine Shehu Malam Halliru na bakin kogi.
Yes.
To da Annabi Musa ya ta san ma zai wurinsa zai je fi nisfi yaumin, a rabin yini ba, ba kwana 40 ba, da zai je wurin Allah kwana 40 yayi bai ji yunwa ba. Amma da zai je wurin shehinsa Shehu Malam Halliru na bakin kogi, rabin wuni ba, ba rana ɗaya ba, rabin wuni Sai ga Annabi Musa yana gaya wa Yushau, atina gada ana da kallaki na min safarina haza da saba. Ka kawo mana abin karin kumallon nan namu, kaji mun haɗu da wahala a wannan tafiyar, ka yunwa nake ji. Zai tafi wurin Allah bai ji yunwa ba, amma da zai tafi wurin ɗan adam sai ji yunwa. Dan ka gane cewa duk mutumin da ya tasan ma Allah baya jin yunwa, baya jin kishi, kuma baya gajiya, baya gajiya. Li'anna zalika, domin wannan tafiya safaru ibtila'in, tafiya ce ta jarabawa, saboda haka uhissa bil ju'i fi nisfi yawmin. Sai Annabi Musa ya ji motsin yunwa a cikin rabin yini. Kharaja Musa ila miqati. To azumi ya cika. Yan uwa, idan muka lura da wannan da kyau za mu gane bambancin matsayin annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da martabarsa da darajarsa da fifikonsa akan sauran annabawa. Kaga Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya nemi a bashi littafi. Allah tabaraka ta'ala ya ce ai ba za mu baka littafi ba, dole sai mun gana. To ya Ubangiji ka yadda mu gana. A ba zai yi mu gana ba sai ka yi azumi. Da gairu da gairiyat duk sai sun baka, sai ka yi fana'i, fana'in ma sai ya yi fana'i, ka ƙare, ƙarewan ma ta ƙare. So da haka ni kaɗai ne, ba ni da abokin tarayya, ka tabbatar baka, to sannan mu gana. To ya Ubangiji ya zan yi? Ka yi azumi kwana nawa? Kwana 30. Da ya gama azumi sai ya ji alamar shi ne Musa, har yana jin wai bakin shi yana bashi. Sai brush, sai ya ce Allah ya ce oh kana nan har yanzu ke, ƙara kwana 10. Ya ƙara kwana 10, kwana 40. To sannan ya zo, kuma da ya zo bai ga Allah ba, magana sai ji. Da ya ji maganar ya ji daɗi, sai ce rabbi arini anzur ilaika. Sai aka ce masa lan tarani. To yanzu za ka haɗa irin wannan ganawar da ta wadda shugaban mu yayi? Shi fa ba azumi ko bai nema ba, kai bari ma dai bacci yake. Sai kawai Jibril ya zo yana taɓa shi da fuka-fukai. Da ya buɗe ya ce Jibril lafiya tsohon dare irin wannan? Sai ce Ubangiji ne ce in zo in gaishe ka, kuma ya ce ka zo mu je. Da Allah kalli, Ubangiji ne ce in zo in gaishe ka, kuma ya ce ka zo mu je. Ya aiko maka da wata babbar ji, ya ce mu tafi, za a tafi da kai airport a Kudus, daga nan za ka hau jirgin sama ka tashi. Shine buraka. Manzo Allah ya tashi ya tafi. Kaga ba maganan azumi, ba maganan wani buƙata ko wani abu. Sannan Musa duk wannan abin da aka sa shi na azumi da waɗannan dokokin duka a ƙasa aka gana, a daji a wurin dutse. Shi kuwa annabi da za a gana sai Allah ya ce a taho da shi sama. Saman ma hanya ce inda za a gana ba wanda ya sani sai Allah. Sannan da aka je Allah tabaraka ta'ala ya girmama shi, ya buɗe masa wuta ya gani, ya buɗe masa aljanna ya gani, ya sa mala'iku su zo su gaishe shi. Aka tara annabawa a Kudus ya musu sallah. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya zanta da shi, ya ga zatin Allah kurukuru, kuma bai nema ba. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin kullun siwa hadha. Duk wani makami ba wannan ba, yana bayan bayan wannan. To kaga a nan za ka san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban annabawa da manzanni, bai da sa'a, bai da tamka, bai da tsara. Sallallahu alaihi wa sallama. To Annabi Musa ya zo munajati, da zai zo wurin da aka yi alkawarin ganawa da Allah, sai ya ce to ai mutanen kirki ba sa tafiya ba su bar halifa a wuri ba. Saboda haka ya Haru ukhlubni fi qaumi, ya kai dan uwana Harun. Wa qala Musa li akihi, sai Annabi Musa ga dan uwansa Haruna, Annabi Harun, inda zihabihi ila aljabal, a lokacin da zai tafi dutsen Dur Sina lil munajati, domin ya gana da Allah. Sai ya ce masa ukhlubni, ka halifance ni, kun khalifati, ka zama mai kujerata.
Abinda ka san ina yi na umarni da hani ga banu Isra'ila, ka yi wannan. Fi qaumi, a cikin jama'ata, wa asli, sannan ka riƙa gyara abin da ya wajaba a kanka ka gyara daga cikin al'amarinsu. Wala tattabi Haruna, kada ka yadda ka bi sabilal mufsidina, tafarkin waɗanda suke nema su ɓata addini. Lima yahtaju li'an lima yahtaju. Shehu radiyallahu anhu ce wai dan me Annabi Musa ya nemi Annabi Harunu li'an ya khalifahu, wai ya halifance shi in zai tafi fil qaumi, a cikin mutanensa banu Isra'ila, wa huma rasulani ila alqaumi, alhali su biyu dukan su manzanni ne zuwa ga banu Isra'ila. Me dalili? Sai ya ce dalili li'annar rasul al-asliya, domin manzo na asali huwa Musa, shine Annabi Musa alayhi salam. Dalaba min Allah, lokacin da Allah ya aiko shi sai ya nema daga Allah an yursila Harun waziran lahu. Lokacin da Allah ya aiko Annabi Musa alayhi salam sai ya ce waj'al li waziran min ahli Haruna aki ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kaseera wa nazkuraka kaseera innaka kunta bina basira. Kamar shi ya nema a aiko Annabi Harun, shi yasa sai ya zama in yana nan to Annabi Haruna bai da aiki, sai dai saurara kawai. Ishtaraka fi risalati, sai suka yi tarayya su biyu a cikin manzanci, bi sababi Musa, saboda dalilin Annabi Musa. Faka annar ra'isa, kai ka ce shugaba a cikin manzanci, huwa Musa, shine Annabi Musa alayhi salam. Wa ishtaraka, suka yi tarayya da Annabi Harun alayhi salam. Fa iza takhallafa wahidun minhuma, idan ɗaya zai ba da baya a cikin su, ya tajul akhar, to yana buƙatar ɗaya ya tsaya a bagiransa. Li'an ya nassa lahu bil khilafati, ta yadda zai wa mutane bayanin cewa na tafi amma ga halifata. Qala lahu, sai ya ce da Annabi Harun, ukhlufni fi qawmi, ka halifance ni a cikin jama'ata, wa asli, ka gyara al'amarinsu. Wannan shine dalilin da yasa shehunnai idan za su yi tafiya wani gari ko wata ƙasa suke barin halifa a zawiya. Daga nan ne suke barin halifa a zawiya, saboda ba a yadda mutanen kirki ya zama a cikinsu ba mutum ɗaya da suke girmamawa ba, to ba mutanen Allah ba ne. In dai mutane za su haɗu su ce a su sai malamin su kawai za su girmama, ko shehin su kawai za su girmama, ko mai gidansu kawai, to ba mutanen kirki ba. Mutanen kirki dole ne za su lura banda shehinsu banda malaminsu, wane yana da nagarta, ya kamata in shehi baya nan a girmama shi. Shi sa ake so masu hankali masu daraja su dinga kame girmansu, su dinga kame mutuncinsu, ta yadda idan shehinsu ya khalifantar da shi ya khalifantar da su, za a girmama su. Amma idan ba haka ba, to ko da shehin ya halifantar da su, sai mutane su riƙa bi akan lalura, amma zuciyarsu ba ta so. To haka aka yi, sai Annabi Musa alaihi salam ya ce masa, ukhlubni fi qawmi, ka halifance ni a cikin jama'a ta wa asli, ka gyara lamarin su. Walamma qala lahu, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya gaya wa banu Isra'ila cewa Annabi Musa, Annabi Harun zai halifance shi, ukhlubni fi qaumi wa asli, ka halifance ni a cikin jama'a ta, ka gyara lamarin su, abadul ijla min ba'di. Maimakon abu ya kyau sai suka bauta wa gunkin dan maraƙi bayan Annabi Musa ta ganawa da Allah. Kaga a nan an samu akasi. Annabi Musa zai tafi wurin Allah, ya bar khalifansa Annabi Harun, ya ce ka kalifance ni, sai gashi daga tafiyarsa jama'a banu Isra'ila sun hau bautar dan maraƙi. Fali haza, saboda haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ayyana khalifa bayansa ba, bai faɗa ba.
Qala rasulu, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa yi Allahu khalifati fikum, Allahu khalifati fikum, Allah shine khalifata a cikin ku, kamar yadda shi Ibrahim ya faɗi, shi ma ya ce fa in ana mutu fala baqi illa Allah, Allahu khalifati fi iyali wal walad al barru al khadim al arba sayyidi Ali Sisi yar'a iyali fa huwa shaykhu auladi wa ashabi min ba'di Allah fihim. Kaga bayan Allah bai ayyana Sayyidi Ali kawai ba, fa huwa khalifati fi iyali wa ashabi, fa huwa khalifati fi iyali wa ashabi min ba'di Allah fihim. Saboda haka bayan Allah Sayyidi Ali Sisi shine khalifa ta baya, yayi koyi ne da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Fa baqiyat ummatu, dan haka ne kuka ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta wanzu har zuwa yau ba sa bautar dan maraki, bautar dodo. Sun wanzu ala siratal mustaqimi, a bisa tabarki miƙaƙƙe wanda yake madaidaici, wahalin majarra, kuma har alkiyama ta tsaya al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za mu bauta wa dodo ba, saboda Annabi ya bar mu a hannun Allah, bai bar mu a hannun Abubakar ba, bai bar mu a hannun Umar ba, bai bar mu a hannun Usman ba, bai bar mu a hannun Aliyu ba, ya bar mu a hannun Allah. Shine dalilin da yasa al'ummarsa ba su halaka ba. Haza kaga wannan Annabi Musa alayhi salatu wassalam asnadal khilafata, ya danganta halifancinsa ila akihi, a bisa dan uwansa Annabi Harun, fa fasadat, sai halifancin ta ɓaci, sai halifancin ya rushe. Amma da ya bar wa Allah halifancin da ba su bauta wa dan maraki ba. Amma da aka bar wa Annabi Harun, Annabi Harun gajiyayye ne, shari'a da bata bata hannun shi, yana hannun Allah. Dan haka banu Isra'ila suka ɓaci suka bauta ɗan maraƙi. Wa haza, shi kuwa wannan shugaban annaba da manzanni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama asnadal khilafata, ya danganta khalifancinsa ila rabbihi, ya zuwa ubangijinsa, fasalahat, sai ta gyaru. Ala anna Muhammadan, a bisa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa sanin, kana ya alamu, Annabi ya sani cewa annabi ummatihi man ya'khudhu al-ilma min Allah bila wasitati. Annabi ya san cewa a cikin al'ummansa akwai masu karɓar ilimi daga Allah ba wasila. Ya sani. Ba ga Sayyidina Ali ba. Sayyidina Ali yana cewa da allurar ka za ta bace ka tambaye mu, Qur'ani za mu buɗe mu nuna ma inda take, saboda ma farratna fil kitabi min shay. Yana cewa inna baina jambayya ilman law qultuhu la azaltum haza an hazihi. A tsakanin haƙarƙarin nan nawa guda biyu, wato cikin zuciyata akwai wani irin ilimi da zan furta da kun ɗauke wannan akan wannan, wai da kun cire kaina akan wuya. Shine jikansa Imam Ali Zainul Abidin ne yake cewa ya rubba jawhari ilmin law abuhu bihi laqila li anta mimman ya'budu wasana wa lastahalla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma yatunahu hasana. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san akwai waɗanda suke karɓar ilimi daga Allah ba wasila. Fali haza, saboda haka ne ya ce Allahu khalifati fikum, Allah shine khalifa na a cikin ku. Fa kama annal anbiya, kamar yadda kasancewa annabawa talaqaw ilma min Allah bila wasilatin, annabawa suna karɓar ilimi daga Allah babu wasila. To fa kazalika al-awliya min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yatalaqawna al-ilma, su ma suna karɓan ilimi min Allah bila wasilatin taba'an lin nabi.
Sallallahu alaihi.
Su ma waliyai yadda ka san annabawa suna karɓan ilimi daga Allah ba wasila, to haka su ma suke karɓa. Ai shi malam Halliru da muka faɗa na bakin kogi ɗazu, ai wali ne ba annabi ba ne. Fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ba. Ba wasila. To Annabi sallallahu alaihi wasallama duka ya san wannan. To amma a nan kar ka hada annaba da waliyai, ba sa'o'in juna ba ne. Annabawa ma'asumai ne, waliyai mahfuzai ne. Sai Shehu radiyallahu anhu ya ce annabi mustaqillun, shi annabi wato tsaye yake da kafafuwan shi. Duk inda kaga annabi a tsaye yake da kafafuwan shi, amma wali tabi'u, shi ɗaukar shi aka yi. Annabi da kafafuwansa yake takawa, wali kuma da kafar wani annabi yake takawa. Shi yasa idan ka zagi wali to ka zagi annabin da ya gada. Shine haɗarin zagin waliyai. Idan ka zagi annabi, annabin ka zaga. Amma idan ka zagi wali to sai an ƙirga kafin wannan waliyin waliyai nawa suka gaji wannan kujerar tukun. Duk sai zagin ya tafi kamar kibiya ya taba su, sannan ya gangara ta wurin annabin da suka gada. Shi yasa zagin wali to zagin waliyai da yawa ne, kuma zagin annabawa ne. Saboda haka annabi mustaqilli ne, shi sai yake da kafafunsa, yana kama nonon ilimi na dunni ya zuga da kanshi. Amma shi wali bai iya kamo nonon, kamo masa ake a matsa mar a baki. Shi yasa suka ce wa laysa min sharɗil wali ismatuhu bal sharɗuhu alla taquma zallatuhu. Ba sharadin wali ba ne isma a ce ai baya sabo. A wannan annaba aka sani da wannan. Wali zai iya yin sabo, amma sharadi kar saban ya dawama, kar saban ya dawama. In wali bai sabo ba ya zama annabi kenan. To haka dole za a iya samun shi da wani abu, sai dai wanda suka zamanto manyan khalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan annabi yana tsarkake su. Duk kwakwanka, duk kwakule kwakulanka ba za ka iya kwakulo laifin su wallahi. Wallahi sai dai kai sharri kawai, wallahi sai dai kai ƙarya, amma manzo Allah ya wanke su sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka annabi mustaqillu wal wali tabi'un fafham ma bainal martabatayn. Annabi mustaqilli ne, wali ko tabi'i ne. Kai ƙoƙari ka fahimci bambancin martabar annabi da bambancin martabar wali dan kar ka hada su. Walamma ja'a Musa.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تريني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. To, Annabi Musa ya zo wurin alkawari fa, azumi ya cika, an gama komai. Lokacin da Annabi Musa ya zo wurin ganawa, Allah tabaraka ta'ala ya yi magana da shi, ya ji maganar Allah babu wasila, direct ya ji maganar. To sai daɗin maganar ya ratsa shi, saboda maganar ya ji ta ne da ido, da hanci, da kunne, da baki, da wuya, da hannu, da farji, da zuciya, da ƙafa, da ƙumba, da jijiyoyi, da jini, da ɓargo. Sai daɗi ya cika shi, sai ce ka amma dai Ya Ubangiji, yadda maganar nan taka take da daɗin ji, da zan ganka na san ganin kai abu maganar daɗi. Maganarka tana da daɗi, dan wato maganar Allah akwai zafi akwai daɗi, ko kuma kana iya cewa akwai zaƙi akwai ɗaci. Gwargwadon ɗacin gwargwadon zaƙin, gwargwadon zaƙin gwargwadon ɗacin. Wato akwai zafi akwai sanyi. Zafin maganan Allah ta fi tsawa ninki 10,000. An san tsawa ko? Wani abin da muke gani daga sama rugugugugu rugugugu, an gane ko? To irin wannan tsawar a tara a ninka ƙarata su ninki 10,000 sama a kunne. Da Allah ya mutuwa ke. To sannan ɓangaren daɗin kuma ya fi daɗin jima'i ninki 10,000. Kaga jima'i seconds, amma yana ɗan raba mutum da hankalinsa. To ina a wanzar da shi a ninka shi ninki daidai har ninki 10,000 a sa maka a cikin jikinka, yaya? Sai mutuwa shi ma. To sai a haɗa tsakanin ɗacin da zaƙin, sai bawa wali sai balance. Shi yasa za ƙarshe yana faɗi bayan ya koro su maganganu, sai a ƙarshe sai ce limashtama indi minan lazzati wal alam, limashtama indi minan lazzati wal alam. Saboda abin da ya taru a cikina na daɗi da kuma raɗaɗi, raɗaɗin tsawa 10,000, daɗin jima'i 10,000. Kaga to daɗin maganan Allah ya fi haka. Shi yasa zaka shi yana cewa wai kalamun qadimun la yumallu sama'uhu yakunu ala al-jam'il qadimi humura.
Kumura.
To a cikin wannan aya akwai hujja da dalili cewa lalle ganin Allah ya halatta, domin neman abin da yake mustahili a haƙƙin annabawa korarre ne. Annabi ba zai nemi abin da yake mustahili ba, musamman ma mustahilin da zai iya hukunta jahilci, jahilcin kuma tsakanin bawa da Allah. Saboda haka Allah ya ba shi amsa da lan tarani, lan tarani, bai ce lan ƙura ba. A lura da magana, lan tarani ya ce, ba lan ƙura ba, ba za ka kalle ni ba, bai ce ba zan ganu ba, bai ce lan urika ba, ba zan nuna maka zati na ba, sannan bai ce walan tanzo ilayya ba. Dan ya faɗakar da mu cewa Annabi Musa ba zai iya ganin ba ne, ba ganin ba ne haramu, ba ganin ba ne ba zai yi ba, Musa ne ba zai iya ganin ba. Kuma an ba shi wannan amsa lan tarani domin a gaba kaɗan al'ummansa banu Isra'ila za su gaya masa cewa arinallaha jaharatan, to sai ya haɗa sai ya ba su amsa. Amma kaga idan da ya gan shi, to idan suka nema zai ce a to ai ba ni ma na gan shi, ai mu je ku gan shi. Kaga abu ya zama wasa kenan. Ka gani ko? Shi yasa ko da suka ce arinallaha jaharatan, Annabi Musa bai ba su amsar da take nuna ba a ganin Allah ba, bai jahiltar da su ba. Kamar wato lokacin da suka nemi ya kera musu dan maraƙi su bauta masa, ya Musa ja'al lana ilahan kama lahu aliha, sai ce ne qala innakum qaumun tajhalun. To a nan sai bai gaya musu haka ba, dan kasance abin abu ne wanda yake mai yiwuwa. To a taƙaice dai ganin Allah tabaraka ta'ala ya halatta, sannan yana afkuwa duniya da lahira. Sai dai a cikin gidan duniya ba kowa ke ganin Allah ba, amma a lahira wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. To amma a duniya sai keɓantattun keɓantattu. Wannan maganganun suna da nauyi a wurin wani, amma idan kana so ka gane Annabi Musa ba ya ji ya ji maganan Allah ba, to a gaba kaɗan za mu ji ya gayyaci sahabbansa Keɓantattun mabiyansa banu Isra'ila su 70, su ma ya kai su suka je suka ji maganar Allah. Ka lura da kyau, ka natsu, kar ka kalli waɗansu mutane waɗanda ba ka so a cikin addinin, kalli girman annabi kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Musa alaihi salatu wasalam, Allah ya yi magana da shi, ya gayyaci mutum 70 cikin al'umman shi, su ma sun je sun ji maganan Allah, har saboda daɗin maganan Allah suka ce arinallah jahartan. To shi kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya je ya ga Allah, ya ji maganan Allah. Idan ya zaɓi wasu daga cikin keɓantattun al'ummarsa, shi ma ya tafi da su silently, ba wanda ya sani, sun je sun ga Allah. Sai ne da Allah sai ne a kar ka kalli mutane, ka kalli masu aikin, kalli Allah, kalli annabin shi. To shi kenan sai ka sallama wa waɗanda suke da makamu. Amma in ba haka ba, to sai abin ya zama damuwa gare ka. Amma fa ganin ba irin gani ba ne da kake zato. Suna gaya, suna cewa ash-shuhud wal iyal, shuhudi da iyali haka suke kiran gani. Sannan baya yiwa a samu shuhudi da iyali sai bayan fana'i, fana'in ma sai yayi fana'i. Shine wa fi fana'i fana fana'i wa fi fana'i wajadtu anta, anta allazi husta kulla ainin bi haythu la aina summa anta. Kaje da yake. Ra'aitu rabbi bi aini qalbi wa qalbi la shakka anta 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 allazi husta kulla ainin bi haythu la aina summa anta wa fi fana'i fana fana'i wa fi fana'i wajadtu anta. To haka yake. Wannan baya yiwa sai bayan mutuwar nafsu. Fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum, sai ku gan shi. To bayan kuma mutum ya kashe nafsinsa, to sai ya samu algaibatu an ru'yatul wujudi. Bayan nan sai ka faku daga barin ganin samuwa, zahirin samuwa da baɗinin samuwa. Li'anna wujuduka zambun la yuqasu bihi zambu. Samuwarka zunubi ne, ba zunubin da ya kai samuwarka girma a lokacin da kake buƙatar ganin Allah. Allah shine samamme na gaskiya. Wannan baya yiwa sai bayan kayi training kala uku. Bayan kayi training kala uku, at-tahzib wat-tadrib wat-tarbiya. At-tahzibi wat-tadribi wat-tarbiyati. Sannan baya yiwa kai waɗannan training din sai a hannun shehi wanda ke ƙwararre, shine zai yi training ɗinka. Shehin da yake da sifofi guda biyar, yake da sifofi guda 10, biyar ne amma suka zama 10. Sifofi biyu na Allah, sifofi biyu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sifofi biyu na sayyidina Abubakar Siddiq, sifofi biyu na sayyidina Umar Faruq, sifofi biyu na sayyidina Usman Zunnurayn, sifofi biyu na sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Sai shehin da ya zama sattaran gafara, mai sitirta aibin mutane, mai gafarta kurakurai, bai kama mutane don sun masa laifi. To sannan sai ya zama shafiƙan rafiƙan. Wancan sattaran gafaran sifan Allah ne, shafiƙan rafiƙan sifan manzo Allah ne guda biyu, mai tausayi mai sassauci. Sifofin sayyidina Abubakar guda biyu, sadiqan mutasaddiqan. Sifofin sayyidina Umar guda biyu, sai ya zama ammaran naha'an, mai umarni da hani, ba haka kawai bai almajirai kawai su dinga abin da suka ga dama ba, baya hani baya umarni. Sifofi biyu na sayyidina Usmanu, sai ya zama da'aman lidda'ani wan nasu niyamun, sai ya zama musalliyan billaili wan nasu niyamun. Da'aman lidda'ani musalliyan billaili wan nasu niyamun, yana ciyar da abinci da rana, da daddare kuma mutane na bacci yana sallah. Sifofi biyu na sayyidina Ali, ya zama aliman shuja'an, malami jarumi. To sannan za a ga a Ruhul Adab Shewar Radiyallahu ya faɗi sifofin guda biyar: murabbiyan, khabiran, nasihan, kamila irfani, imaman salihan. Kaga murabbiyan ya zamanto wani yari ne shi kamun ya rene ka.
Wanda ba a rene shi ba, ba zai iya renon wani ba. Ka tabbatar cewa wanda za ka bi almajirin wani ne, ya rene shi har ya yaye shi, ba haka kawai ba. Sannan ya zama kabiran, masanin illolin zuciya. In ka zo gabansa ba sai ka yi magana ba, zuciyarka za ta ba shi labarinka. Kai ka zauna ka yi shiru, amma zuciyarka tana gaya masa ni barawo ne, mashayi ne, mazinaci ne, ni kaza ne, ni ka kuma ka yi shiru, ka cire hula kana ta ladabi, shi kuma yana tafiyar da zuciyarka. Saboda Allah ka zo neman labari, shi kuma Allah ya ce Ar-Rahman fas'al bihi khabira, shine khabira. To haka dai har zuwa ƙarshen sifofinsa. Shi yasa shi ce wannan murabbiyan khabiran nasan kamila irfani imaman salih. To sannan wannan shehi zai ja hannun muridi, yana tarbiyarsa, yana tarbiyarsa, ya kai shi maqamatud din salas, al-islam wal iman wal ihsan. Ya ce to gashi mun zo birnin musulunci, za mu tsaya a nan mu yaga zango. Akwai ɗakuna guda uku, saboda haka zan ajiye ka kwana a wurin. Akwai baitul taubati, akwai baitul istiqamati, akwai baitul taqwa. To sai ya shigar da kai kayi wannan kwanakin a ciki, sannan ka san komai, sannan za a fitar da kai ku wuce ku je makamul iman. Ya ce to mun zo birnin imani, shi ma akwai ɗakuna guda uku, sai ka yi halwa a cikin ɗakunan nan guda uku, baitul sidiq, baitul ikhlas, baitul dumanina. Sannan a wuce makamul ihsan, ce to ya ta zango a nan, nan ma akwai ɗakuna guda uku, baitul muraqabati, baitul mushahadati, baitul ma'rifati. To daga nan ne ban aka zabura zai ce maka ha anta wa rabbu.
Yes.
Ya rabbi.
Akwai masu amsan dariƙa.
Ɗariƙar Tijaniya idan an shiga ba fita. Ba a haɗa ɗariƙar Tijaniya da wata ɗariƙa, ba a zuwa ziyarar wani wali mai rai ko matacce sai annabawa da sabbai sai tijanawa. Ana kula da sallah akan lokaci cikin jami'i, ba a wasa da sallah. In mutum karɓi ɗariƙar Tijaniya, batun wasa da sallah ya ƙare a cikin lamarinsa. Sannan girmama iyaye, ba a yi musu rashin kunya. Idan mutum ya karɓi ɗariƙar Tijaniya, ba zai sha taba ba, ba zai dinga zama inda ake shan taba ba. Idan mutum ya karɓi ɗariƙar Tijaniya, dole sai so annabi ya dinga koyi da shi. Idan mutum ya karɓi ɗariƙar Tijaniya, dole sai kiyaye cutar halitta, zance ko aiki. Ka yadda? Kai niyya. Ko su biyu ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. Na ba ku ɗariƙar Tijaniya da izinin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Kun karɓa? Da sharaɗin in an shiga ba a fita, kun yadda? Da sharaɗin ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, kun yadda? Ba a zuwa ziyarar wani wali mai rai ko matacce sai annaba da sabbai sai tijjana, kun yadda? Ana kula da sallah akan lokaci cikin jam'i, kun yadda? Ana girmama iyaye, ba a yi musu rashin kunya, kun yadda? Ba a shan taba, kun yadda? Ana san annaba, ana koyi da shi, kun yadda? Ba a cutar halitta, zance ko aiki, kun yadda? Sanadin da na baku ɗariƙar da shi daga Maulana Sheikh Ahmad Ali Abul Fathi, shi kuma daga Saidi, shi kuma daga Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Yas, shi kuma daga Saidi Ahmad Sukairij, shi kuma daga Saidi Ahmad Al-Abdalawi, shi kuma daga Saidi Ali Tamasini, shi kuma daga Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ajma'ina, shi kuma daga Sayyidul Wujud sallallahu alaihi wasallama, shi kuma daga Rabbul Izzati Allah Tabaraka wa ta'ala. Kun karɓa? Innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi Allah fasanuti ajran azima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.